Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne za mu fantama domin kama kawainar da ake toya a kasuwar gabaki ɗaya. Duba da cewar a daidai wannan lokaci da hankalin duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya yana kan kasuwar ta musanyar 'yan wasa, kuma nan ne mu ma za mu mayar da hankali a kai, duba da cewar kowa damuwar sai ji bayani dangane da irin rawar da ƙungiyarsa suke takawa ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan lokaci muna ɗauke da bayanai daga filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Kazalika za mu ji koran da yankin ƙasar Saudi Arabia ta sake kawowa nahiyar Turai, inda ta sake shammatan ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa daga ƙasar Ingila kuma ta ɗauke shi, yayin da ke shirin bin tsawon tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dan ganin shi ma ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia ya ci gaba da murza leda. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban a kasuwar baki ɗaya, har ma da bayani dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda da alama har yanzu dai bayani dangane da makomar wannan ɗan wasa bata mutu ba, duba da cewar watan Yuli da muke ciki har yanzu bata ƙare ba. Idan muka faro daga yankin ƙasar Saudi Arabia, wanda suka kawo kura wato ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool, Jordan Henderson. Ta yin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ittifaq ta wa ɗan wasa Jordan Henderson na Liverpool shine za ta ba shi fan 700,000 a ƙarshen kowane mako, wanda wannan tayi ko shakka babu tayi ne wanda da yawa daga cikin 'yan wasa a duniyar ƙwallo ba za su yi watsi da shi ba a daidai wannan lokaci, dole su amince da wannan tayi. Kuma shi ma ɗan wasa Jordan Henderson an bayyana cewa bai ɓata lokaci ba wajen amincewa da wannan tayi, yayin da ke shirin danganawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ittifaq din a daidai wannan lokaci. Tsohon ɗan wasan Liverpool kuma tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, Steven Gerrard, shine sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Al-Ittifaq, kuma ko shakka babu shine ba da shawara ƙungiyar ta Al-Ittifaq ta cefano dan wasa Jordan Henderson daga Liverpool. An bayyana cewa dai ƙungiyar ta Liverpool ba za ta sa halewa wannan mashahurin dan wasa nata ya dangana ƙungiyar ta Al-Ittifaq a kyauta ba, wanda a halin yanzu an bayyana cewa tattaunawa na gudana tsakanin Liverpool da wannan ƙungiya dan ganin sun kulle yarjejeniya tsakanin su, kuma wannan dan wasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al-Ittifaq din akan farashin da ba a bayyana ba har ya zuwa yanzu. Kazalika an bayyana cewa Al-Ittifaq din fa ba a nan ta tsaya ba, za ta yi tayin kusan fan miliyan 40 dan ganin ta ɗauki dan wasa Fabinho na ƙungiyar ta Liverpool. A wannan tattauna da suke dangane da ɗan wasa Jordan Henderson, a nan ne aka bayyana cewa ƙungiyar ta Liverpool za ta wato karɓi ta yi daga hannun ƙungiyar ta Al-Ittifaq na fan miliyan 40 dan ganin ta ɗauki ɗan wasa Fabinho daga ƙungiyar ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Fabinho ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci ko shakka babu shi ma da alama dai ƙarshen takarawarsa a nahiyar Turai ya zo. Duba da cewar shi ma akwai tayi mai romo da yake shi da shi akan teburi dan ganin ya dangana ƙungiyar ta Al-Ittifaq ya ci gaba da murzali da. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wannan babban dama ne a gare ta ko shakka babu na ganin ta ce fanar da wato 'yan wasa da bata buƙatar su dan ganin ta ce fanin waɗanda take buƙata sabbi dan su zo su inganta mata tawaga. A kakar da ta gabata 'yan wasa irin su Jordan Henderson da kuma Fabinho gajiyan da suka yi shine ya jawo ƙungiyar ta Liverpool ta sha kai, kuma ɗan wasa Dominic Szoboszlai da Alexis McAllister kaɗai ba za su isa ba dan ganin ƙungiyar ta Liverpool ta farfaɗo da martabanta a wato daidai wannan lokaci a kakar wasa mai zuwa, wanda ficewar Henderson idan ta karɓi kuɗi a hannun ƙungiyar ta Al-Ittifaq da kuma ficewar ɗan wasa Fabinho wanda akwai fan miliyan 40 akan teburi, hakan zai ba ta dama ta sake koma kasuwar musanyar 'yan wasa dan ganin ta cefano wato wasu 'yan wasan tsakiya wanda za su zo su tallafa mai horaswa Jurgen Klopp a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari na ƙungiyar ta Liverpool zai kasance dangane da ɗan wasa Fabinho da kuma Jordan Henderson ɗin Liverpool gabaki ɗayansu. Kazalika ɗan wasa Riyad Mahrez shi ma dai an bayyana cewar Al-Ahli ta ƙara matsakaimi a daidai wannan lokaci dan ganin ta ɗauki ɗan wasan. An bayyana cewar shi ma yana da tayin fam miliyan 25 a ƙarshen kowane kakan wasa akan teburinsa, yayin da Manchester City za ta karɓi tayin fam miliyan 30 nan ba da jima ba, inda City take fatan ɗan wasan zai yanke hukunci dangane da makomarsa cikin ƙanƙanin lokaci dan ganin ƙungiyar ta Manchester City ta san inda zance kwana dangane da wato makomar 'yan wasanta, inda take shirin tunkarar sabuwar kakan wasa a shirye. Dan wasa Riyad Mahrez dai a daidai wannan gabar shine dan wasan da yankin ƙasar Saudi Arabia suke ci gaba da kawo kura dan ganin sun ɗauke shi. Kazalika ba fa nan yankin ƙasar Saudi Arabia suka tsaya ba, daga maganan kama daga maganan cefano 'yan wasa ba kawai. Bayan sayan ƙungiyar ƙwallon fita Newcastle United, an bayyana cewar yankin wato ƙasar ta Saudi Arabia a shirye suke na ganin sun ƙara sayan wasu ƙungiyoyi a yankin nahiyar Turai ɗin don su zama mallakin su. Su damuwansu ba wai 'yan wasa ba ne kawai, har ma da ƙungiyoyin sun fara tuhuwa kan suna buƙatar su saye su ɗaya bayan ɗaya.
Amma sayan su dama bai kamata a ce abu ne mara kyau ba, dan in ka kalli ƙungiyoyin da Laraba suke kula da su a yankin nahiyar Turai, kama daga ita Newcastle United din wanda tunda wato Sheikh Suleiman din shi ma ya sayi wannan ƙungiyar ta Newcastle United ta farfaɗo. Ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wanda mun ga irin rawar da ta taka a wato kakar da ta gabata da kuma tun baya da Sheikh Mansur ma ya sayi ƙungiyar a shekara ta 2009. Ga Paris Saint-Germain wanda ko shakka babu ka san irin fatali da take da kuɗi ta ma a kasuwa, duk da cewar babban burin ta lashe gasar cin kofin zakaru ne wanda har yanzu bata samu wannan ba, amma duk da haka tana tafiya akan gabar da ya dace. Kaga hakan ya nuna cewa sun fa san abin da suke ba sani ba. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance dangane da wato yankin ƙasar Saudi Arabia da suke fatan sayan wasu kungiyoyi a yankin nahiyar Turai. Kazalika bayanai da suka fito da muka ka ajiya na cewar an dakatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr na ɗaukan sabbin 'yan wasa saboda akwai bashi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City take binta. Tabbas wannan bayani ya tabbata bayan ɗaya daga cikin jami'an hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ya fito ya tabbatar da wannan zance. Ya bayyana cewar dole ne Al Nassr sai ta biya bashin da Leicester City take binta dangane da ɗan wasa wato Ahmad Musa, kafin kuma ya tabbata cewar ƙungiyar ta Al Nassr za ta ci gaba da ɗaukan 'yan wasa. Tabbas ƙungiyar ta Al Nassr sai ta tashi ta tsaya kan kafafuwanta dan ganin cewar ta sha kan wannan lamari, duba da cewar Cristiano Ronaldo tabbas yana da babban fata a kakar wasa mai zuwa, kuma dole ƙungiyar ta cefa ne, musamman idan kai la'akari da ƙungiyoyin da ke zagaye da ita, kama daga Al Ittihad da Al Ittifaq wanda mun ga 'yan wasa da dama daga nahiyar Turai duka sun dangana wannan yanki na ƙasar Saudi Arabia suna ci gaba da murzali da. Kaga ko dole ne Al Nassr ta farfado ta biya waɗannan basussuka dan ganin ta samu damar yin rajista wa 'yan wasa da take buƙatar cefanowa dan ganin sun tallafa mata a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga yadda al'amari zai kasance dangane da ƙungiyar ta Al Nassr da Cristiano Ronaldo, wanda dakatarwan a daidai wannan lokaci ko shakka babu zai kawo musu koma ba, kamar yadda bayanan da muke ɗauke da su suka tabbatar. Kazalika dangane da makomar ɗan wasa Joao Felix wanda muka kawo bayanin cewa Newcastle United, Aston Villa da kuma Manchester United su ne jerin ƙungiyoyi uku da suke zawarcin wannan ɗan wasa. An bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ne kaɗai ta ajiye ta yi akan teburi don ganin ta ɗauki ɗan wasa Joao Felix. Abin da zai baka mamaki da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shine kowa yana da kuɗi. Babu abin da ya dame su, yanzu ma sun kusa kashe fam biliyan 1 a cefanin kasuwar 'yan wasa da muke ciki kawai, wanda duk duniya babu wani yanki da ya isa ya kawo irin wannan kuɗi a kasuwar musanyar 'yan wasa su kashe ƙungiyoyi daga wannan yanki. Ha gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya, kada ka ga wato kuɗi da yake lalitar Manchester United ba shi da yawa. United za ta iya kashe kuɗi fiye da gasar La Liga gaba ɗaya ko gasar Serie A ko gasar Bundesliga, saboda kuɗin da yake gasar ajin Premier babu gaskiya a cikin su. Ina ga maka kuɗaɗe da ƙungiyoyin suke karɓa daga kuɗin filayen shiga kallon wasa, daga kama daga wato kuɗaɗe yarjejeniya da suka kulla na haskaka wasanninsa a talabijin, da kuɗaɗen rigunan 'yan wasa wanda ke dawowa lalitansu kawai, da kamfanonuwa da suka ɗauki nauyin abubuwan ƙungiyar wanda ke dawowa lalitar ƙungiya yana da mugun yawa, wanda haka ke ba su dama suke yin abin da suke so. Shi yasa zaka ga ba su ma damu da financial fair play kamar da ake faɗa na cewa za a dakatar da su idan har suka kashe kuɗi zuwa wani mataki ba, saboda kuɗin da suke da shigowa maƙudan kuɗaɗe da suke shiga aljihunsu ba su ma damu ba, hankalinsu a kwance ki. Shi yasa zaka ƙungiyoyi irin su Aston Villa suna ɗauko 'yan wasa masu nagarta daga kowane yanki a nahiyar Turai. Dan wasan Villarreal Pau Torres ya zama mallakin Aston Villa a daidai wannan lokaci, inda Unai Emery shawo kan dan wasan kuma ya bi sahunsa ƙungiyar ta wato Aston Villa. Aston Villa ta biya kusan fam miliyan 33 don ɗaukan wannan ɗan wasa. Kuma ba zan ji mamaki ba idan har ta ɗauki Joao Felix, kuma ga Coutinho ma a ƙungiyar ta Aston Villa yake a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Dangane da Manchester United, an bayyana cewa fa a halin yanzu kawai kiris ya rage kafin ƙungiyar ya tabbata cewa ta kammala ɗaukan ɗan wasa Andre Onana mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Milan. Kamar yadda ka sani, ta yi euro miliyan 50 tare da euro miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari shine zai tabbatar da cewar ƙungiyar ta kulle yarjejeniyar ɗaukan mai tsaron raga Andre Onana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance, amma dai da alama Andre Onana zuwa ƙarshen makon da muke ciki zai zama mallakin ƙungiyar ta Manchester United idan har muka yi la'akari da bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar. Kazalika har yanzu a Manchester United din an bayyana cewa yunkurin ta na cefano dan wasa Rasmus Højlund, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, ya ci tara bayan ƙungiyar ta Atalanta ta yi watsi da tayin Manchester United na ɗaukan wannan ɗan wasa bayan ta saka 'yan wasa da dama a cikin wannan yarjejeniya da take bukatan kullawa Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta dangane da ɗan wasa Rasmus Højlund. An bayyana cewa dai ƙungiyar ta Manchester United sai ta yi kashin fam miliyan 85 idan har tana buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa, kamar yadda rahotanni daga majiya mai tushe suka tabbatar. Rahotannin da sun bayyana cewar dama mun ji bayanin cewar Ahmad Diallo da Mason Greenwood 'yan wasa ne guda biyu wanda ƙungiyar ta Manchester United take tunanin sanya su a cikin wannan yarjejeniya, amma da alama halin yanzu haƙarta ta cimma ruwa, duba da cewar ƙungiyar an yi watsi da ta yin da na sanya wasu daga cikin 'yan wasa da take ɗauke da su a daidai wannan gabar. Bisa ga dukkan alamu dai ƙungiyar dole sai ta nemi kuɗi idan har tana buƙatar Rasmus Højlund, wanda ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da ƙungiyar ta fuskanta na rashin zura ƙwallaye a raga a kakar wasa da ta gabata. Za mu jira mu ga al'amarin Manchester United da ɗan wasa Rasmus Højlund na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta da yunkurin da shi mai horaswa Erik ten Hag yake na ci gaba da inganta tawagarsa a daidai wannan lokaci. To kafin mu dangana yankin wato ƙasar Amurka mu ji bayanai dangane da Lionel Messi. A daidai wannan lokaci mu dangana birnin Barcelona a ƙasar Spaniya. An bayyana cewar matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci mai shekaru 16, ɗan wasa Lamine Yamal, ya kulle yarjejeniyar kontragin shekaru 3 da ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani, matashin ɗan wasan ya taka leda wa Barcelona ƙarshen kakar da ta gabata, kuma a halin yanzu dan wasan ana ganin cewar Barcelona ba za ta yi wasa da shi ba, shi yasa ta kulla wannan yarjejeniya na kontragin shekaru 3 inda aka ba shi dama dan ganin cewar ya ci gaba da kasancewa wannan ƙungiya. An bayyana cewar abin da ya rage a cikin wannan yarjejeniya kawai shine dan wasan ya sanya hannu akan takardun kontragi, ya tabbata cewar ya sabunta wannan kontragi nasa a filin wasa na wato Camp Nou, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Yarjejeniya ta kulle tsakanin wannan matashin dan wasa mai shekaru 16 da Barcelona, wanda magoya bayan Barcelona tabbas sun ji daɗin fitowar dan wasan a ƙarshen kakar ta gabata, duba da cewar matashin dan wasa ne wanda ake ganin yana da nagarta. Dangane da Kylian Mbappe, tun da muna ƙasar Spaniya a birnin Madrid kuwa, an bayyana cewar fa idan har Real Madrid za ta ɗauki Kylian Mbappe a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kama daga kuɗaɗen da za ta biya shi na albashi da kuɗaɗen garaɓasa da kuma kuɗi da za ta biya PSG don ganin ta ce fanoshi, sai ta kashe aƙalla euro miliyan 550. Euro miliyan 550 shine suna da ake ganin cewar an saka dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe gaba ɗaya, kama daga kuɗaɗen da za ta biya na albashi kamar da na faɗa, kuɗaɗen garaɓasa da kuma kuɗi da za ta biya PSG don ganin ta ɗauke shi. Tsade mu jira mu gani shin ɗan wasan zai dangana birnin Madrid ɗin ne ko a haka dai za a yi ta tafiya har sai an karkare kasuwar ta musanyar 'yan wasa kuma Kylian Mbappe ya ci gaba da kasancewa wannan ƙungiya ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Kazalika a filin wasa na Tottenham an bayyana cewar Daniel Levy, shugaban ƙungiyar ta Tottenham Hotspur, a shirye yake na ganin cewar yayi tayin makudan kuɗaɗe fan 400,000 kamar da ka sani a kowane mako wa Harry Kane, kuma a bashi dama na ganin cewar da zaran ya karkare tarihin sa Murzalida zai samu daman kasancewa ƙungiyar ta Tottenham a matsayin mai horaswa. Daniel Levy dai ya riƙe wuta yana iya ƙoƙarin sa dan ganin cewar Tottenham ta ajiye Harry Kane. Za mu jira mu ga wannan yunkuri nasa inda zai kai ƙungiyar ta Tottenham. Dan wasa Sadio Mane, kamar yadda shi ma muka kawo maka bayani, ƙungiyar ta bayan an bayyana cewa ta bayyana masa cewa fa ba ta wani buƙatar sa kuma duk yanzu. Duba da cewar ƙungiyar tana buƙatar rage kuɗaɗe da take biyan 'yan wasa albashi, shi yasa take son sallamar Sadio Mane ta ce fanar da shi wa duk ƙungiyar da take buƙata dan ganin ta samu gurbi a wato cikin jadawalin kuɗaɗe da take biyan 'yan wasa don ta ce fano sabbin 'yan wasa, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu gani. Dan wasa Lionel Messi a yankin ƙasar Amurka ya tabbata cewa ya dangana wannan yanki a daidai wannan lokaci don ya fara murza leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Miami. Bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar sun tabbatar mana da cewa Lionel Messi ya dangana wannan birni a yau, inda ya sanya hannu akan kontragi zuwa shekarar 2026 kuma ya atisaye a karan farko. An bayyana cewar Sergio Busquets zai bi sahun Lionel Messi a wato wannan yanki na ƙasar Amurka a ranar Asabar, inda a ranar Lahadi za a gabatar da Lionel Messi a gaban magoya baya 20,000 a ƙasar Amurka. Ranar Litinin Lionel Messi zai fuskanci manema labarai, inda a ranar Talata Lionel Messi zai atisaye a gaban 'yan jarida a wato ƙungiyar ta Inter Miami, yayin da ake fatan cewar a ranar Alhamis ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Miami za ta fafata wasa, kuma Lionel Messi ana ganin zai iya murza leda a wannan kara da zai gudana tsakanin ƙungiyar ta Inter Miami da abokiyar karawanta.
Lionel Messi ba da alama kamar lokacin aikinsa yayi a yankin ƙasar Amurka. Za dai mu jira mu ga kaji bayanin da aka fitar dangane da yadda za a gabatar da Lionel Messi a gaban magoya baya sama da 20,000 a wato can ƙasar Amurka. Lionel Messi tabbas ta faru ta kare kurin kus, ya bar nahiyar Turai, shi ma ya bi sahun Cristiano Ronaldo wajen ficewa, inda Ronaldo yake yankin ƙasar Saudi Arabia, shi ko Messi kamar da ka sani ya dangana ƙasar Amurka. Kafin mu karkare tattaunawa, an bayyana cewar Barcelona tana buƙatar ɗan wasa Bernardo Silva, amma idan har ta fuskanci gwagwarmaya tabbas za ta mayar da hankali ne kan ɗan wasa Giovanni Lo Celso, duba da cewar ba ta da tabbaci dangane da kuɗaɗe da take da su a aljihunta a daidai wannan gabar ganin ta ci fano ɗan wasa Bernardo Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Za mu jira mu gani. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.